اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، masu girma manyan shehunai, manyan malamai da manyan alarammomi, manyan zakirai, sha'irai, baƙi maza da matan nesa da kusa, ‘yan uwa almajirai, dukkan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina miƙa mana gaisuwar addinin musulunci mai farkon ta aminci, tsakiyar ta rahama, ƙasanta albarka, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, tahiyyatu ahlil janna fil janna. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalashi da rahamashi ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka cikin wannan gari namu mai tarin albarka, garin Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade, a kuma wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, a wannan unguwa mai tarin albarka, unguwar Dure Jidda, a wannan dare mai albarka, a wannan farfajiya mai tarin albarka, cikin haɗuwa mai ɗimbin albarka, haɗuwar maulidi na annabinmu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda an saba duk shekara akan haɗu a aiwatar. Gashi a bana ma Allah ya kaddara an maimaita zaman yana gudana ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa mai girma a Sayyidi Sidi Bashir da sauran 'yan uwa da suka mara baya. Allah ya saka wa kowa da alheri. 'Yan uwa, gurin maulidi wuri ne mai tarin albarka, wuri ne wanda yake haɗa kawukan masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wurin maulidi wuri ne wanda dukkanmu muna taruwa ne mu haɗu domin mu girmama wanda Allah ya girmama. Sannan gurin maulidi wata irin makaranta ce wadda take bada karatun da inda littafi za ka ɗauka ka je makaranta sai ka daɗe baka tadda wani karatun da za ka same shi a gurin maulidi ba. Amma albarkacin haɗuwa ta maulidi sai ka ga malamai suna ba mu ilimuka zurfafa saboda albarkaci da natija ta maulidi. Sannan yan uwa, jigo na maulidi dai shine ƙara cusa mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zaƙulo mana irin manyan makaman da Allah ya ba annabi. Malamai su nuna mana, mu ji shi, mu ji daɗi, domin shi ne abincin ruhin dukkan musulmi. Don ruhin da baya samun soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko sira ta annabi ko gaya wa mutum tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wannan ba, zuciyar musulmi hatta sunan annabi in ta ji daɗi take ji. Za an kama sunan annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai, zuciya ta musulmi daɗi take ji. A annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala bai halitta wadda ta kai shi ba kuma ba zai yi ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi kafin kowa ya girmama shi. A irin girman da Allah ta'ala ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fifita shi akan annabawan shi gaba ɗaya. Domin idan ana maganan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ana so ne a kwatanta maka ko a haɗa maka shi da mutane haka sannan ka gane girman shi ba, a'a, hatta da annabawa In aka haɗa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan girmi dukkan annabawa ne. Wanda zai iya nuna maka irin girman matsayin da Allah ta'ala ya ba annabi. Sannan littafin Alƙur'ani gaba ɗaya, duk wata aya da za a karanta maka a Alƙur'ani, to tana nuna maka girman annabi. Sannan haka duk wata aya ta Alƙur'ani tana yabo ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko wanda littafin Allah ta'ala ya zama yabo ne a gare shi, Allah ta'ala ke yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan kaga duk wanda zai yabo zai yi iya irin nashi wanda Allah ya kaddara mara, amma kafin kowa ya yi, Allah ta'ala ya wa annabi sa komai. Sannan idan muka duba a duk wani abu da Allah ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in an zo magana a kan shi, abin lura a ciki shine ka iya gane cewa wannan abu da za a ce wannan abu kaza na manzon Allah ne, to wani abin darajarsa ta girmi dukkan wani abu da yake kama da wannan abin da aka ce na annabi. Yanzu misali, idan aka ɗaga kofi aka ce wannan kofin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to wannan kofin ya girmi dukkan kofuna gaba ɗaya. Haka idan aka ce wannan takalma ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sun ɗara sauran takalma duka, ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa ko a zatin shi in ana magana yaka ce ga wannan gashin na manzon Allah, to wannan gashin kar ka haɗa shi da sauran tarkacen gashi na jama'a. A'a, in ana maganan gashin manzon Allah, to shi kaɗai ne mai amsa sunan wannan gashin, amma sauran duka tarkace ne. Shi yasa sahabbai da suka gano irin matsayin da Allah ta'ala ya wa annabi, suka dubi hatta girman ma'iyya, tarayyar su da shi, su haɗa zamani da shi, su a gurin su wani abu ne mai tsada, wani abu ne mai girma, abin nema, saɓanin yadda mutane suke fahimta. Shi ya saka akwai sahabin da Allah ya ƙara mishi yadda, aka kullum ramewa yake, aka rasa mai ke ramar da shi, kullum sai a ga yana ƙarewa. Sannan sai aka tambaye shi, manzo Allah yake tambayar sa, mecece damuwarka? Wannan sahabin sai ya ce, ya Rasulullah, ba rashin lafiya ko rashin kuɗi ko yunwa ba, a'a, idan na shiga gida, duk abin da nake yi zan yi maza in gama, in zo in zauna a gabanka, ina kallon ka, ina jin daɗin ganin ka, ya Rasulullah. Ba na so in rabu da kai, ba na so in daina ganin ka. To amma kuma in na tuna abu ɗaya sai ya ɗaga min hankali. Wannan abu ɗaya da yake tunawa shine, ya Rasulullah, dole wata ran za mu bar duniya, za a je lahira, kuma ko da an je lahirar, ko da an shiga aljanna, ya Rasulullah, tunanina shine kai kana can a aljannar, kana maɗaukakiya tare da annabawa, ni kuma ba ni da makamin da zan je can inda kake. Ko da ina aljannar, to in na tuna cewa ba na tare da kai, sai ji wata damuwa ta yanko mu wanda za ta hana ni cin abinci, ta hana ni shan abin sha. Dan na tuna wannan sai in ji na damu, ya Rasulullah. Annabi ya ce, wannan ita ce damuwar ka? Ya ce, ita ce damuwar, ya Rasulullah. Manzo Allah sai ya dube shi sai ya ce, kar ka damu, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wata ruwaya ta ce, anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Imam Anas ya ce ba su taɓa jin daɗin, wato a cikin maganganu da manzo Allah yake, wannan magana tana ɗaya daga cikin maganganun da su ta musu daɗi, cewa mutum yana tare da wanda yake so. Ayar Alƙur'ani ta sauko ta ƙarfafa maganar. Allah ta'ala ya ce, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya ce man yuti Allah war rasul, a gaya mu'mini duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa ulaika, irin waɗannan bayi masoya Allah da manzon shi, sai Allah ya ce ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, suna tare da annabawa, wasiddiqina, suna tare da siddiqai, washuhada, suna tare da shuhada, wasalihin, suna tare da managartan bayi. Sai Alqur'ani ya ce wa suna ula'ika rafiqa, waɗannan su zama abokanka na zama, abokai sun yi kyau. Qur'ani ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan wata falala ce daga Allah, shi yake ba da ita. Wannan ayar ta ƙarfafa waccan magana ta manzon Allah da manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Daga nan sahabbai hankalinsu ya kwanta, musamman shi wannan sahabin da ta dalilin damuwarsa aka saukar da wannan aya. To kaga ashe sahabbai suna girmama tarayyar su da manzon Allah. Akwai sahabin da idan zai zo fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zubo ruwa a cikin ƴar motarsa ta dima haka, sai ya sa a aljihu. Idan ya zo yana da gurin zama a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo kusa da Annabi, idan ya zauna, idan manzon Allah ya buƙaci ruwa sai ya fito ruwa sai ya miƙa manzon Allah. Kaga har ya haddace ma mafi yawan lokacin da Annabi yake da buƙatar ruwa, da ya ga alamun Annabi ya buƙaci ruwa sai ya ciro ya ba manzon Allah. Ana nan rannan ashe Allah da manzo sun yarda da abin da yake yi. An ce manzo Allah sai ya kira shi ya zaunar da shi a gaban shi mai albarka. Da ya zaunar da shi, ga shi ga manzon Allah. Annabi sai ya ce wannan sahabin, salli, ka roƙe ni duk abin da kake buƙata zan maka. ‘Yan uwa, ka auna a ce kai ne a gaban manzon Allah, manzon Allah ya tambaye ka ya ce ka roƙe ni duk abin da kake buƙata, ko a duniya ko a lahira, duk abin da kake buƙata ka roƙe ni zan baka. Wannan hadisin, kafin mu ci gaba da magana akan shi, wani abu da darasin za mu ɗauka a ciki. Ba wai magana ta neman taimakon manzon Allah ba, a'a. Yanzu a nan hadisin na nuna hatta roƙo za ka iya roƙon Annabi. Yanzu annabin ne yake ba da umarni. Ba akwai hadisin da manzon Allah yake cewa, tunda ana magana akan ayar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'inu, kuma sannan da kai muke neman taimako. To idan ka da wannan hadisin, akwai hadisin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabin shi Abdullah bin Abbas ko Abdullah bin Mas'ud cewa wa iza sta'anta fasta'in billah, wa iza sa'alta fas'alillah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimako da Allah. In zaka yi roƙo, ka roƙi Allah. In zaka yi roƙo, ka roƙi Allah. Manzo Allah ke faɗa hakan. Amma yanzu ga shi ya aje sahabin shi a gaban shi, yana ce da sahabin, salli, ka roƙe ni, ka roƙe ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai idan manzon Allah ya bayar, Allah ne ya bayar. Shi yasa wani ko yake cewa wala wannan radu ma atihumullahu wa rasuluhu. Ina ma su munafikan da suke magana akan abin da ya shafi ba da zakka ko ta gudunmawa, ina ma sun yarda da abin da Allah da manzo suka bayar. To anan yanzu shi wannan sahabin gashi ga manzon Allah, manzon Allah sai ya ce masa salli, ka roƙe ni. Wannan sahabin sai ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Na ya Rasulullah, babban buƙata ta, na roƙe ka abota da kai a cikin aljanna. Ina so ranar kiyama a aljannan ma yadda muke tare da kai a nan, ke mun alfarma ka bani makamin da zai zama gani ga ka a aljanna. In ji wannan sahabin, as'aluka murafaqataka fil janna, buƙata ta ya zama gani ga ka a aljanna. Sai manzo Allah ya ce masa aw ghayra zalik, wannan banda wani wannan kake buƙata? Sai sahabin ya ce ya Rasulullah, na samu wannan an gama komai. Sai manzo Allah ya ce in dai wannan ne an baka, ka samu. Tukuicin ka shine ka ci gaba da yawaita nafilfili cikin dare.
Kaga fa wannan sahabin bukatarsa gashi fa ya samu annabin a nan duniya, suna tare kullum, amma mai ke nunawa yanzu bukatarsa banda kuma duniyar a lahira ma ya ji gashi ga manzon Allah. Shi ya saka sahabbai da suka tafi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da suka kai makamin da ba shi annabin ba, a'a, wani abu da ya zama na manzon Allah ne, asar na manzon Allah, sai kaga suna girmama abu. Imam al-Bukhari ya ka hadisin da ke cewa idan manzon Allah zai alwala, ruwan da yayi alwala ya rage, to wannan ruwan sahabbai kokowa suke akai, har yake cewa kadu yaftatilun, kai ka ce za su yi fada saboda me? Su samu su taɓa ruwan da manzon Allah ya rage. Kaga akwai ruwa a Madina amma ba buƙatar su sauran ruwan ba. Yanzu ga ruwan da manzon Allah ya rage, sabai a kai suke kokowa don su samu su taɓa ruwan. Idan ka samu ka taɓa ya kai kurɓa sai ka kurɓe, idan bai kai kurɓewa ba sai ka shafa a jikinka. Inda wani sahabi zai zo daga baya ji labarin cewa annabi ya rage ruwa, baka na, amma sahabbai sun taɓa, to shi kuma yanzu ƙoƙari zai nemi wanda ya taɓa ruwan. In ya samu wanda ya taɓa ruwan sai ya ce hannunka ya taɓa, ya ce eh, to yanzu shi kuma albarkar hannun da ya taɓa ruwan da manzon Allah ya taɓa zai nema. Abin nasu har ya kai ga haka, yanzu da wannan hannu ka taɓa ruwan da wannan, to shi kuma albarkar hannun zai nema. Imamu Anas Allah ya ƙara mishi yadda, akwai ɗaya daga cikin almajiran shi, idan ya zo ya sa shi a gaba sai ya ce yanzu kai ka hidimta manzo Allah? Ya ce eh. Sai ce ƙafafun nan naka manzo Allah ya aike ka kayi tattaki da su? Ya ce manzo Allah ya aike ni na yi tattaki da ƙafafuna na je. Shi wannan almajirin na Imamu Anas sai ya ce to yi min alfarma ni kuma in sumbanci ƙafafun da suka yi wa annabi aiki. In ya bashi dama sai ya ce amma haƙuri zan je in yi alwala. Sai ya je ya yi alwala, alwalar taɓa ƙafafun da suka yi wa annabi hidima. Ƙafafun Imamu Anas sun yi wa annabi hidima ta aika aike, ana so a sumbanci ƙafar. Shi mai sumbantar ƙafar sai ya ji ya yi alwala, zai zo ya sumbanci ƙafar sahabin manzon Allah da ya yi wa annabi aike. Albarkacin aikin da ya yi wa annabi ya taka da ƙafafunsa ya tafi, yanzu albarkar ƙafafun sahabin yake nema shi wannan almajiri. Haka suka gane manzon Allah. Sai ce wa idanunka sun ga manzon Allah? Ce eh. Yace yi min alfarma in sumbanci idanun naka. Sai ya sumbanci idanun Imamu Anas saboda idanun sun ga manzon Allah. Har ta kai matakin da su sahabbai inda za su ji labarin wani abu da manzon Allah ya taba, to albarkar abun za su nema. Abdullahi bin Umar Allah ya kara musu yadda, idan ya shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in zai fito sai ya kiwo ya ɗaura hannayensa biyu akan mimbarin annabi, sai ya ɗaura a fuskar sai sumbanci hannun, ya nemi albarkacin mimbarin da manzon Allah yake kudu ba kai. Haka sahabbai sun kai matakin da in manzon Allah zai kaki ya tofar, to dubawa suke ta ina zai tofar da kakin. Manzon Allah yana tofar da kakinsa mai albarka. Imam Bukhari ya ce illa ala kafi rajulin wahidin minhu, zai sauka ne kan tafin ɗaya daga hannun sahabbai. Taraf sai ce mai kakin da ya fito daga bakin manzon Allah. Wannan kakin kuma abin da za su yi da shi ne zai lakata ne ya shafa a jikinsa, ya ce Allah ya ba albarkacin kakin da ya fito a bakin manzon Allah. Su ma sauran sahabbai su ringa lakata suna mulke jikinsu da shi, suna neman albarkar yawun da ya fito daga bakin annabi. Sun kai matakin da idan manzo Allah ya zo ya kwanta bacci, Nana Ummu Sulaim, idan manzo Allah ya haɗa gumi, guminsa mai albarka, Nana Ummu Sulaim sai ta ringa katsar gumin tana ɗurawa a kwalba. Matan Madina suna aiko turarensu, tana ɗiga musu gumin manzon Allah a cikin turaren. Kowane irin turare kike da shi, idan gumin manzon Allah ɗigo ɗaya sauka kan turarenki, Ba maganar turaren ki ake ba yanzu, gumin manzon Allah shine ya zama turaren naki. Ya kai ranna annabi da ya farka sai ga tana katsar gumin, tace ya haka? Sai ta ce ya Rasulullah, muna neman albarkar gumin ka ne. Sai manzo Allah ya ce mata asabtum, kun dace, kun samu. An kai matakin da idan aka wa manzo Allah ya farci, to sahabbai tattarewa suke. Akwai sahabin da ya samu sai ya daure ya ajiye, sai da jinyar ajali ta kama shi ya tabbatar zai bar duniya, sai ya ce a kawo masa ruwa. Aka kawo ruwa a kofi, sai ya kunce wannan kyallen da ya daure faratin annabi a ciki, sai buɗe, sai aka farce ne, sai ya ɗiba ya zuba a baki, sai ya bi da ruwa ya haɗe. Aka ce farce ne ka sha? Ya ce eh, wannan ba farce ne irin na sauran jama'a ba, farcen manzon Allah ne na sha, saboda manzon Allah ya ce duk wanda wani yanki na jikin annabi ke jikin shi, to wutar jahannama ba za ta ci naman shi ba. Saboda haka wutar na sha maganin wutar jahannama ne. Haka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai salar asuba, yakan zauna yayi lazummukansa a masallaci, sai rana tana dab da huduwa ko bayan ta huɗu ya dawo gida. To kafin ya zo gida, su kuma sahabbai a Madina za su ɗora ruwa a ƙwarya, sai su ce a je gidan manzon Allah a jira shi. Yana zuwa da ƙofar gida an yi layi, kowanne da ƙwaryarsa a hannu da ruwa a ciki. Manzon Allah sai ya sa hannun shi mai albarka a cikin ruwan. Idan ya sa hannun shi mai albarka cikin ruwan, to shikenan wanda aka sa hannu sai ya tafi, shi ma wannan a sa mar ya tafi. Duk wanda suka zo da koransu na ruwa, buƙatar su manzo Allah ya sa hannu a cikin ƙwaryar. A wannan yinin ba su da ruwan sha sai wanda manzo Allah ya sa hannu a ciki. Wannan sahabban da suke tare da shi kenan. Ta kai ku idan aka ce za a wa manzon Allah aski, to sahabbai hankalinsu tashi yake. Wata ne kira ɗaya daga cikin sahabbai, manzo Allah ya zauna da shi, ce zo ka min aski, kamar da Nana Ummu Salama ta ba da shawara. Da ya zo ya zauna zai manzon Allah aski, sahabbai sun tabbatar cewa aski za a yi wa annabi. To kaga dan uwa, in ka suranta abin babba ne. Yanzu misali a ce ga wanzami a zaune, ga wanda za a yi wa aski. Kai ka san dai wanzami zai kama kan wanda zai wa aski ne, sannan zai zuba ruwa ya shafa sabulu, kuma shi wanda za wa askin zai sun koyar da kai ne gaban wanzami a aske gashi. Ai haka ake aski ba? To yanzu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tunanin shi wannan wanzamin da zai manzon Allah aski shine wanzamin? Kana gani shine wanzamin? Wa ma ya zai daba kan annabi a ce zai mara aski? Kai kana ganin waye mai aiki? Wanda hannunsa ya shimfiɗa ba za a yi mubaya'a. Sahabbai suka ɗaura hannayensu, sai Allah ya ce ba hannun annabi ba ne yanzu, hannuna ne, yanzu Allah. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, sai ya ce yadullahi fawqa aydihim. Yanzu hannun Allah suka ɗaura wa hannayensu. Manzo Allah ya ɗebi ƙasa ya watsa a yaƙin Badar, sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Yanzu jiban da kai ka zuba, amma hannun da ya zama nawa, ni na watsa, inji Allah ta'ala. To yanzu manzo Allah a ce shi zai wa aski, kana tunanin waye mai aski? Kaga wani sirri ne min al-asrar. Da aka zo yi manzo Allah aski, shi wanzamin ya sa annabi a gaba kuma ya kasa yin aski, ya rasa ta ina zai kamo aski. Annabin zai kalla ko askin zai? Su kuma sahabbai sun kewaye shi, ga wanzama a gaban manzon Allah a zaune, ga kuma askar aski, ga ruwan da za a shafa. Shi gashin da ke jikin annabi baya so ya rabu da jikin annabi. Ita kuma ƙasa ta shirya tsaf a asko gashin manzo Allah ya dira kanta ta samu albarkar gashi. Su kuma sahabbai sun kewaye manzon Allah, ba sa buƙatar gashin annabi ya taɓa ƙasa sai akan hannunsu.
Za su fara turereniya, sai Annabi ya ce wa ɗaya daga cikin sahabbai, Sayyidi Ɗalha, ya ce kowa ya zauna, in an yi askin karɓi gashin, in an gama ka raba wa sahabbai. Kuma haka aka yi, aka aske gashinsa mai albarka, sai ake raba wa sahabbai. Dan Allah yan uwa, wanda ake mar haka, ta ya za a yi in ba lalacewar ƙwaƙwalwa ba ka dume irin wannan makami ka ce da shi mutum ne kamar kowa? Haka aka yi aski, aka raba wa sahabbai, kowa ya samu. Wani ya aje dabbarin duniya ya ce a haɗa mara a cikin likafaninsa a binne shi da shi, wani a sa mara a bakin shi, wani a sa tsakanin likafaninsa da jikin shi. Haka haka ne suka yi ta yi. To ƴan uwa, wannan sahabbai ke. To shi saka in aka ce magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne mai girman gaske. Shi ya saka maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam, shi a tafiyarsa sai ya zama na bashi da komai ba manzon Allah, ba shi da kowa in ba Annabi ba. Ai shi yasa duk wurare in ka je na magana sai ga yana yi ne mai kamar gashi ga Annabi. Shi ya saka sai ka ji in shauƙin ya ɗebe shi sai ya ce walaita Rasulallahi kana musa'iran libarhama naran kalidan kulla mas'ari. In ba maulan mu Shekul Islam ba, shi ba sai ya ce wai a lahirar wutan ma in dai Annabi ne zai hura a sa shi a ciki ya yadda. In dai Annabin ne zai sa shi ya yadda. Bayan ya buƙaci a hura mar wutar soyayya, a shi in ma wutar ce a sa shi, in dai Annabin da zai kai shi. Sai ya ce walaiti kasir ɗaya. Maulan mu Shekul Islam sai ya ce kai to ina ma in zama kamar jikokin manzon Allah guda biyu, kasir ɗaya ne, in zama kamar Alhassan ko in zama kamar Husaini. Idilai ne fauqahu, wanda matsayinsu ya kai sukan hau jikin manzon Allah mai albarka. Annabi ya yi ruku'i, an ce sai na Alhassan ko Husaini ya hau bayansa mai albarka. Manzon Allah bai ɗauko ba sai da ya sauka. Ya yi ruku'i ya zo tsakanin ƙafafunsa ya buɗa mar ya wuce. Wata ran yana kuɗuba a kan mumbari ya hango sai na Husaini ya wuce. Annabi ya sauko ya je ya ɗauko sai na Husaini ya kawo shi ya ɗaura shi a dama da shi akan mumbari, sai yake gaya wa sahabbai cewa haza sayyidukum, ku mai da hankali, wannan shugaban ku ne. Akwai lokacin da ya ɗaura shi a kafaɗar shi sai yake gaya wa Allah, ya ce ya Allah, wannan jikan nawa ina son shi, ya Allah kai ma ka so shi. Allah ya ce ina so shi. Sai ya ce ka so dukkan wanda ya so shi, ya ce na so. Akwai lokacin da ya ɗaura shi a kafaɗa ya miƙe tsaye, wani sahabi ya hango jikan manzan Allah kan kafaɗar manzan Allah, sai ya ce kai nimar markabu, ya ce ya sayyidi Husaini, abin hawanka ya yi kyau, ɗas ka zauna a kafaɗar manzan Allah, wannan abin hawan naka yayi. Sai manzan Allah ya karɓa mar ya ce nimar rakibu, shi ma mai hawan ma dalla da shi, shi ma yayi. To irin wannan makamin da suke da shi, shi yasa Shehu ya ce walaiti kasir daini idlaini fawqa. Sai ya ce walaiti kasir dai, ina ba in zama kamar Abubakar, sai dai Abubakar. A duniyar musulunci in ka cire manzon Allah ba irin sai na Abubakar, wanda imaninsa in ka ɗaura akan mizani zai rinjaye imanin mutanen duniya gaba ɗaya. Soyayyarsa da manzon Allah za ta rinjaye soyayyar mutanen duniya gaba ɗaya. As-Siddiq sani yasnaini izu ma fil giri iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. As-siddiqu fil gari was-siddiqu lam yarima. Yace ina ma in zama kamar Abubakar. Sai ya ce wala ya ce ka Siddiq ilaiki ka Jafari, ko in zama irin Sayyidi Jafar, dan uwan Sayyidina Ali, dan Abu Talib, wanda manzo Allah ya kalle shi ya ce da shi kai kama da ni a halitta da ɗabi'a, kuma kai dan aljanna ne. Ya ji daɗi ringa rawa a gaban manzon Allah. Maulan mu Shekul Islam sai ya ce ina ma ni ne Jafar a garawa a gaban Annabi da Shehu Ibrahim. Lai ce ka Jafari. To kaga wannan duk wata tafiya ce ta bayin Allah wajen nuna ƙurewarsu a soyayyar manzon Allah.
To haka 'yan uwa ake buƙata in ana magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka ji kai ba kana koyi da irin waɗannan bayin Allah, ka ji ba ka da abin da ya kai manzon Allah. Kuma kada rashin kuɗi ko rashin wani abu ya mantar da kai ko ka ringa damuwa. A'a, ai tunda kana da annabi kana da komai, tunda kana da manzon Allah kai ba talaka ba ne. A cikin sahabbai akwai wanda mayafinsa ɗaya, mayafinsa ɗaya, sadaki aka ce ya nemo za a mara aure na bakin zobe, zoben bakin ƙarfe, ya je ya nemo, iltamis walau katama min hadid, ka je ka nemo ka kawo a maka sadaki da shi a maka aure. Ya je kara da gidansa ya dawo, zoben bakin ƙarfe ba shi da shi, mayafinsa guda ɗaya tak, inda zai ba da mayafin ba abin da zai yafa a jikin shi, amma bai damu ba saboda mai shi yanzu yana jinsa mai arziki ne, mai kuɗi ne, mawadaci ne, saboda mai yana da Annabi Muhammad. To haka ya kamata mu ringa jin kanmu ƴan uwa, kada babu ta ringa wahalar da mu da ka ɗan abin nan ka tuna, a ni ban na da Annabi Muhammad, me na rasa? Ba abin da ka rasa in kana da annabi. Abu na kusa da ƙarshe, mu yi ƙoƙari mu ringa ɗabbaƙa sunnar Manzon Allah gwargwadon iyawar. Tunda an ambace mu masoya manzon Allah, to ka kai matakin da in an ganka za a tuna da annabi. Duk abin da annabi ya hana ka hannu, duk abin da annabi ba da umarnin a yi, ka yi ƙoƙari ka aikata gwargwadon iyawarka. Cikin ɗabi'un annabi ka ɗauka kai koyi. Annabi mai kyauta ne, ci gaba da kyauta. Annabi mai sadaka ne, ci gaba da yin sadaka. Annabi mai ziyara ne, ci gaba da ziyara. Annabi mai bayarwa ne, ci gaba da bayarwa. In ka rasa abun bayarwa, ko da fara'a ka bayar. Haka manzon Allah ya ce, yake cewa la tastahi min ida'il qalil, kar ka ji kunyar ba da kaɗan. Sai ce walau an tarka akaka bi wajhin daliqi, ko da zaka haɗa uwanka ka sakar masa fuska, to ka zama mai bayarwa ne kai. Shi ya saka maulan mu Shekul Islam wasu alatul anam yake cewa zamani ya dalqul wajhi gairu mukaddari aruhu wa abdu da'iman lan ukammada. Shehu ya ce mu zamanin mu zamanin sakin fuska ne ba.